To, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyyina wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, ga muna a kasan Germany da babban shehinmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah.
Abu Islam.
Akramakallah.
Yadda burin ka ya cika, mun zo Turai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, akramakallah, ga kunan kun shigo kasan Turai kuma kasan Germany.
Na'am. Na'am.
Da farko kun sauka a kasan
Faransa.
Paris, kuka yi hidindimu, kuka iso nan kuma kasan Germany. Akramakallah, alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wataala da ya kawo mana kunan.
Alhamdulillah.
To akramakallah, menene sanadiyan zawon ku ƙasar Turai?
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Da farko dai amsa gayyata ku ce.
Na'am.
Kun daɗe kuna gayyatar mu, kuna so mu zo wannan ƙasa domin mu gana da ku, mu yi zumunta, sannan mu ga halin da kuke ciki da irin ƙasar da kuke zaune. Yaya bambancin zamanka a nan yake da gida? Yaya bambancin zamanku da gwamnati? Yaya bambancin zamanku da ku kanku? Yaya bambancin zamanku da iyalanku? Ya kuke tarbiyyantar da 'ya'yanku a cikin wannan yanayi? Kun zo kun tarar suna da al'ada, suna da nasu zamantakewa, suna da nasu tsari. Ya kuke gudanar da naku tsarin a cikin nasu tsarin? Shin naku tsarin baya cin karo da nasu tsarin, nasu tsarin baya cin karo da naku? Ko ku kuka zubar da naku kuka kama nasu, ko ku su suka baku dama ku yi naku? Yanci muna ta ji ana cewa ana ba da yanci, wani irin yanci aka baku? Shin kuna da yancin yin addinin ku? Kuna da yancin tarbiyyantar da 'ya'yanku akan addinin ku? Kuna da yanci ku tafi da matanku akan addinin ku? Ko akwai wasu canje-canje da kuka samu ne da za ku riƙe 'ya'yanku, da yadda za ku riƙe matanku, da yadda za ku riƙe kanku? Yaya kuke mu'amala da gwamnati? Yaya kuke samun kuɗi? Yaya kuke kashewa? Shin tarawa kuke ku tafi da shi gida, ko ku anan kuke kashewa? In kuna tara gida, shin kuna yin arziki ko ba kwa yi? Kuna tara kuɗi ko ba kwa tarawa? Wani irin kasuwanci kuke yi? Yaya zamantakewa ku take? So waɗannan abubuwan ne mu mun zo ne mu ba da ilimi, mu ma ko mu ɗauki ilimi.
Allahu akbar.
Eh, saboda haka mun zo ne mu koya kuma mu koyar.
Alhamdulillah.
Sannan abubuwan da muke ta jin labari game da wasu ƙasashe mai kyau da mara kyau da daidai da ba daidai ba, to mun zo mu gani da idan.
Ra'ayil ayin.
Ra'ayil ayin.
Na'am.
Laisal khabaru kal mu'ayanati.
Masha Allah.
Yadda za a baka labarin abu ba kamar ka zo cikin sa ba.
Cikin shi ba.
Ana ce mana ya bature yake ƙoƙarin baturen nan, yana son mutane, baya son mutane, yana son addini, baya son addini. Yancin da ake cewa ana ba, wani irin yanci ake ba wa? Shin kafirci ake yi ko ana barin mutum ya musuluncin sa? Yaya rayuwa ma take a tsakanin waɗannan mutane da muka bambanta da su ta kowace fuska? Mu baƙaƙe ne, su farare ne, su Turawa ne, mu kuma 'yan Afirka ne. Ka gani ko mu muka zo ƙasarsu a matsayin baƙi, su 'yan gari ne.
Na'am.
Sannan kuma mun zo da matanmu, wasu sun zo da 'ya'yansu, wasu sun zo da iyalinsu.
Suna aka haife su.
To yaya wasu anan aka haife su, to yaya suke jin mu'amala da waɗannan mutanen? Akwai daɗi ko babu? Akwai 'yancin addini? Akwai 'yancin rayuwa? Shin a takure kuke zaman da kuke yi ko a cikin yalwa kuke?
Wasu sun zo da addini sun saki, wasu kuma sun zo Sun koya.
kuma sun zo ba addini sun koya. To saboda haka duk waɗannan abubuwa muke so mu sani, mu gani ta mu'amala da ku da tattaunawa da ku. In ka kula, mun fi hira da ku da yawa.
Na'am.
Mun fi ba ku dama ku yi tambayoyi, mu ma mu yi ku tambayoyi akan abu da mu sani ba game da wannan ƙasashe na Turai da muka shigo. To kuma mun ji daɗi, sannan kuma ita kanta tafiya mabuɗin ilimi ce.
Sosai sosai.
Abubuwan da duk yanzu da baka sani ba za ka sani, abubuwan da ba gane ba za ka gane, kai ma abin da ba a sani game da kai ba za a sani game da kai. To waɗannan abubuwa duk akwai abubuwa da yawa a cikin tafiya wanda mutum zai koya, ya koyar, ya fahimta, ya fahimtar. Kwakwalwarka za ta ƙara faɗi, exposure ɗinka zai ƙaru, fahimtarka za ta ƙaru, mu'amalarka za ta ƙaru. Saboda haka wannan tafiya duk da kuka gayyato mu, amma mun yi farin ciki da muka samu kanmu dama amsawa muka zo domin mu gana da ku. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, kun ji bayani kaɗan daga cikin abin da ya kawo malam, kuma wallahi muna alfahari sosai sosai sosai. Kuma da ƙarshe malam, ina son ce ina son ka dan Allah.
Haka za ana uhibbuka fillah.
Allah Ya yi kwalliya ni ma Allahu akbar.
Ahabbaka allazi ahbabtani lahu. Kuma kaga zayyan mu Ifriqi, shigan mu ta Afirka ta gida.
Da aka ni wannan.
Ta muke ko ina kowa ya tsaya akan al'adarsa da zamantakewarsa, dan kai ma a ganka akan al'adar.
Wala ya kamata ku ba mu fagen samartakan nan, ku riƙe fagen ku kuma kuna amshi.
Wallahi Kawai sa farin ciki ne a ranka kawai. In ka sa farin ciki, ka cire damuwa, ka cire jin haushin mutane, baka fitina, baka jin, baka faɗa, baka rigima.
Ga sirrin wa malam yana
ba kulli, ba hasada, ba keta, ba mugunta, ba ninkufurci, ba wani abu da ya dame ka a duniyan nan. Komai ya dame ka, ce la haula wala quwwata illa billah, sai ya kwaranye.
Allahu akbar.
In ka samu ka gode Allah, in ka rasa ka yi haƙuri.
Ana ba da sirrin wa.
To me zai dame ka?
Babu.
In mun samu, mun san daga Allah ne, sai mu ce mun gode.
Na'am.
In mun rasa, mun san daga Allah ne, sai mu haƙuri.
Na'am.
To da mai godiya da mai haƙuri duka Allah yana son su.
Allahu akbar.
To wanne ne ba a ciki ba?
Allahu akbar.
Malam ya faɗi sirrin, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ko ya yi magana shi. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.